إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Yanzu haka muna daren Alhamis, daren 2 ga watan Rabiul Akhir, hijiran manzan Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama daga Makka zuwa Madina na da shekara 1445 daidai, wanda ya daidai da 11 ga watan 10 shekara ta 2023. Wannan kuma insha Allahu ta'ala shine kaset na 567 daidai cikin da 26. 28 na Rabiul Awwal. To kaga na ɗauka an fita nan biyu kasa ga Rabiul Awwal ma. To ne kiyasin wata ya fita ne kai shi Rabiul Akhir din ma. Allah samu dace. Malam, mata ka ɗaya, ƴaƴanka ƙwara biyu, kai ɗin mana. Haba, Allah ne samu dace. Kaga da za ka ƙara ka zauna lafiya. Allah za mu dace. To 28 ko? To gyara baya, 28 ga watan Rabiul Akhir, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Rabiul Awwal kai, 28 ga watan Rabiul Awwal, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1445 daidai. Sauran kuma lissafin daidai ne ko? Ƙasar na 567. Taken karatun kuma shine karatun hadisi da aiki da shi shine kaɗai zama lafiya ga musulmi. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki da azurta mu karatun hadisan manzansa alaihi salatu wassalam da amfanuwa da su duniya da kiyama. Ana jin mu da sauraron mu daga nan cibiyar mu ta ilimi, wato Darul Hadith Salafiya, wadda ke number 4 Madarka Road, Gaskiya Layout, Zaria, Kaduna State, Nigeria. Darul Hadith makanta ce da Malam Albani gina kadai don cimma manufofin da awarsa, da fatan Allah da nufi ya sa mu gama lafiya, shige mana gaba. Mun kwana a babun fi dhikri sa'ati lati fi yawmil juma'a. Babun zai tattauna mana game da ambatan maganganu da hadisai da suka zo fi sa'atin lati fi yawmil juma'a, game da wannan lokacin na ranar Juma'a. Wato a cikin ranar Juma'a akwai abin da ake ce as-sa'a, sa'atul ijaba. Akwai lokaci da idan bawa ya dace roƙi Allah, Allah zai biya masa buƙata, ko ya nemi tsari da Allah akan wani abu, Allah zai tsare shi, matuƙar wannan abun ba yanke zumunci ba ne ko saɓan Allah Maɗaukakin sarki. Ina fata an fahimci wannan abun. To wannan babi kamar da mu zo mu ji ko bari mu kanta hadisan sai mu ji tarkatarkar da aka yi. Malamai sun kai sun komo akan lalibai wajen wani lokaci ne a ranar Juma'a din. Kamar da mu zo mu ji hadisin, shi dai bai ce ga lokaci kaza ba, daga lokaci kaza zuwa lokaci kaza bai bayyana ba. To da haka malamai bayan Allah mutanen kirki suka yi ta mana ƙoƙarin laliba laliba wanne ne, wannan ya ce kaza, wannan ce lokaci kaza ne bisa wasu nasoshin da ya fahimta, wani ce kaza. Sai da aka yi maganganu ɗai-ɗai har 44, magana ɗaya bayan ɗaya, wannan su ce kaza ne, wannan su ce lokaci kaza ne, har 44. Ina fata kun fahimci wannan abun. To za mu ji tahqiqin matsala kan insha Allah ta'ala.
Imam Muslim ce qala haddathana Yahya bin Yahya qala haddathana qala qara'tu ala Malik wa hawwala sanad wa qala haddathana Qutaybah bin Sa'id an Malik bin Anas an Abi Zinadi an Al-A'raj an Abi Hurairah radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama ذكر يوم الجمعة فقال فيه ساعة لا يوافقها عبد مسلم وهو يصلي يسأل الله شيئا إلا أعطاه إياه. زاد قتيبة في روايته وأشار بيده يقللها. إمام مسلم يتي حدثنا يحيى بن يحيى، مالا يحيى ابن يحيى التميمي يا بام حديثي قال قرأت على مالك، يتي نايكر وتجم مالك وحول السند. مالا يتشنز إسنادي من شاف أنا كرا وكتي وحول السند ko kuma ka ce mene ha sai ka ci gaba ka faɗi ha ɗin kawai sai ka wuce. Ka ga daman ka ce qala qara'tu ala Maliki sai ka ce ha wa qala haddathana Qutaybah bin Sa'id. Ina fata an fahimci wannan abu. Ko kuma da muke kan tafi shahara ce wa hawwala sanad, ma'ana isnadin ya tsaya daga nan zai canza wata hanya daban. Ko ban ci abin ko? Sai ce wa haddasana Qutaybah bin Sa'id, malam ya ce Qutayba dan Sa'id ya ba mu hadisi an Malikin daga Malik ibn Anas dan Anas an Abi Zinad daga Abi Zinadi an A'raj daga Imam A'raj an Abi Hurairah radiyallahu anhu daga Abu Hurairah Allah kara masa yadda anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama, lalle manzon Allah tsira da mun Allah tabbata a gare shi, zakara yawmal juma'ati, ya ambaci ranar juma'a. Faƙala sai annabi ya ce fihi sa'atun, a ranar juma'a akwai wani lokaci, shine sa'atun, ba wai sa'ata 60 minutes da ake da shi ba haka, sa'a lokaci ne kawai. La yuwafiquha abdun muslimun, ba wani bawa musulmi zai dace da wannan lokacin. Wa huwa yusalli, alhalin yana sallah. Kun fahimta ko? To yas'alullah ta'a shay'an, yana roƙon Allah maɗaukakin sarki. Kun ga annan musulmi ce huwa yusalli, za mu zo mu ji a ruwa Imam Bukhari sai ce mene? Wa huwa qa'imun yusalli, yana tsaye yana yin sallah. Kun banci abin? Sai ya ce illa atahu iyahu, face sai Allah ya bashi wannan abin da ya roƙa. Zada Qutaybatu fi riwayatihi, Imamu Qutayba ya ƙare a tashirar cewa wa ashara biyadi, annabi ishara da hannunsa, yuqallilu, yana cewa lokacin ɗan ƙanƙani ne, ba tsawo ba wani lokaci ne mai tsawo ba, ba awanni ba ne ko kuma kaza da kaza, a dai ran juma ne amma lokacin ɗan ƙanƙani ne haka. Jama'an fahimci wannan hadisin? To Allah samu dace. To tattauna akan shi wannan hadisi kamar da muka ji jama'a, na farko dai game da shi wannan lokaci, game ma da ruwayoyin shi hadisi din, dan zai taimaka wajen fassara da fahimtar hadisi din, inda ya ce wa huwa yusalli, alhalin yana sallah. Shin ana yin sallah wa huwa kuma a wata ruwaya ma Bukhari ce mene? Wa huwa qa'imun yusalli. To ana yin addu'a kenan ana cikin sallah? Rajulun qa'imun yusalli hallahu an yas'al aw yata'awwadh? Na'am, ya halasta. Mal Nasiruddin Albani ya kawo cikin Silsila Sahiha, wata ran manzon Allah sun wuce tsakanin da shi da Sayyidina Abubakar da Umar, suka ga Abdullah dan Mas'ud yana sallah a tsaye yana addu'o'i. Annabi ya ce wannan mutumin ya dace da addu'o'in da yake. Umar sai ma zai dawo ya sauri ya dawo ba Sayyidina Abdullah dan Mas'ud labari, sai ta da Abubakar ya riga shi ma ya ga mai, ai Abubakar ya zo ban labari annabi mun wuce ya ce kaza kaza. Da wannan na cewa mutum zai iya na tsaye ya sallah kamar da muke gani, ai ba mamaki ba tunda annabin yana sallah kamar ya tabbata yana sallah idan ya wuce za marra bi ayati rahama, mun kanta anan ko sa'ala, in ya zo wuce ayar rahama yana tsaye yana makatin Qur'ani sai tsaya mene? Sai addu'a. Kun tuna idan ya wuce da aya ta azaba kuma fa ta'awwaza, sai nemi tsari da wannan azaba ko kuma wani mummunan sakamako. Da haka akwai halaccin mutum yana tsaye kenan yana sallah. Ina fata kun fahimci wannan abun. To wannan ɗaya kenan.
To game da fassarar wannan hadisi wa qa'imun yusalli, shine sai aka samu tarka-tarka. Ai ka san dai ba a nafila mutlaka bayan yaushe? Bayan la'asar. Ina fatan fahimta. Daga lokacin musamman ga malaman da suka ce ita wannan sa'a ɗin da ake magana na ranar Juma'a ɗin lokaci ne a tsakanin bayan sallar la'asar da faɗuwar rana. Bayan sallar la'asar da faɗuwar rana. Kai a wata ruwaya ma da aka samu daga Abdullah dan Salam ya ce akhiru sa'atin min yawmil juma'a. Sa'a lokaci na sa'a ta ƙarshe, ba bakwai bakwai ne dai muke sallah ba ko a cikin ƙarfe 7 muke sallah zo after 6 rana ke faɗuwa ko? To daga wannan lokacin shine a wannan lokacin yake. Kun mu abu? To kaga wannan kuma lokaci ne da ba a nafila. Wannan kowanne suka ce ya halasta a nafila bayan mene? Bayan la'asar. In ba kuma ta mun tattauna magana a nan, amma su ma sun ce idan rana ta fara canzawa. Hadisin Aliyu dan Abdullahi ke cewa babu laifin mutum ya sallah amma rana tana naqiya, amma da ta fara canzawa ba da mai nafila mutlaka. Ina fatan fahimci wannan abu. To kuma annabi ya ce wa huwa qa'imun yusalli, kuma lokacin da ba sallah ne. Dan haka Abu Huraira da ya rawaito wannan hadisin suka da Abdullahi dan Salam baya gama karantar da nashi ɗaliban, ya ce Abdullahi dan Salam, eh, hadisin nan da manzon Allah ya faɗa na rajo ka ji shi? Ya ce na ji hadisin nan. Ka san wani lokaci ne? Abdullahi dan Salam ce ƙwarai kuwa na san wani lokaci ne, shine sa'a ta ƙarshe bayan sallar la'asar. To sai Abu ya ce ah, to za ka ce min sa'a ta ƙarshe bayan la'asar bayan kuma ka san ba a nafila a lokacin? Shine sai Abdullahi dan Salam yake ce ah, to ai sai ka hada da sauran hadisan da Annabi ya faɗa, shine wanda ya sallah a wani waje ya zauna matuƙar yana jiran wata sallah, to yana nan a cikin sallah ne. Ina fata an fahimci wannan abu. Sai ce to wannan lokacin shine ake magana kenan, wanda ya sallar la'asar ranar Juma'a ya zauna yana ta addu'a zai dace da wani lokacin, zai anshi sunan mene? Wa huwa yusalli. To inda mushkila take kuma a nan an ce wa huwa qa'imun. Ko mun ci abu ka kenan lazimi sallah mai durƙusawa da miƙewa kenan ko? To suka ce a to qa'imun ɗin nan abin da yake nufi shine mene? Mujtahidun. Ya dage dan an za a cewa mene? Fulanun qa'imun ala kaza, wani tsaye yake akan kaza. Kun gani da malaman suka tarkata suka hada bayanan ko ba haka ba? To da haka sai karkata wannan shine lokaci. Akwai hadisi da aka samu daga na Fatima, Allah ƙara mata yadda, amma hadisi ne akwai inqida'i, akwai majahuli a cikin sa, cewa na Fatima Allah ƙara mata yadda takan yi sallah tana da bawa, idan lokacin Juma'a ya zo za ta yi tana harkokinta, za ta zauna a masallaci, za ta yi tana harkokinta ko ta zauna a mihrab inda take bauta Allah, amma za ce bawan ya je ya zauna ya mata gadin rana. Da ya ga rana ta fara karkata za ta faɗi, kaskon ya fara nutsewa, sai marma zai zo gaya mata, ta ce baban ta karanta mata haka. To da wannan hadisi ya inganta ƙarara, to da sai zama hujja ƙaɗiya akan wannan magana ɗin. Yau na fata kun fahimci wannan abun, Allah samu dace. Ɗaya maganar, to wannan magana kun ga min hasil isnad wannan munaqasha tana da ƙarfi, musamman ma akwai hadisin da aka samu cewa sabon manzo Allah sa da su Abu Huraira su waye su waye sun tattauna game da wani lokaci ne ranar Juma'a ɗin, dukkan su dai sun ittifaki bayan la'asar ne. Kun fahimta ko? To sai wani hadisin kuma da ke da irin wannan ma'anar, shine hadisi za mu karanta a nan gaba, hadisin Abu Musa al-Ash'ari. Ina fata kun fahimci wannan abun. Abu Musa al-Ash'ari dan shi ya roto, Abu Buraida ya roto daga cewa Annabi ya ce lokacin bayan daga lokacin da liman ya fito masallah ya zo munbari ya zauna zuwa ga masalla shine lokacin. To kaga wannan shi ma da babu matsala a cikin hadisin, to da ya zama hujja kai tsaye shi ma. Kuma za ka maki gashi hadisi na cin Sahih Muslim an ce da matsala. Za mu kan bar mu kan ta tukuna sai mu tattauna matsala. Ina fata mun fahimta, Allah samu dace. To game da fa'idojin wannan hadisi kamar da muka ji, a fa'idoji daga cikin shine akwai keɓance ranar Juma'a da mene?
Da wannan falala ta wannan lokaci da Allah ya keɓe a ranar Juma'a. Sannan kuma hadisin yana nuna mana cewa a ita wannan rana ta Juma'a, kamar da muka ji, wato Allah Maɗaukakin sarki ya fi wata akan sauran ranaku, hatta da wasu ka ce hatta da ranar Arafa ma ranar Juma'a ta fi ta falala, wasu ka ce Arfa ta fi falala. Sannan hadisi yana kantar da mu yi wata addu'a ranar Juma'a, domin wasu malaman sun ce ma ba rana ba waje ɗaya take ba, takan tashi ne kamar Lailatul Qadari, rana kaza, lokaci kaza, lokaci kaza. Amma zance mafi nagarta, ba zan kanto muku wannan guda 40 da kaza ba, amma waɗannan guda biyun su ne mafiya ƙarfi, da wancan na Abdullah bin Salam, sai wannan na Abu Musa da mu karanta insha Allah ta'ala. Amma dai abin da ake so shine mutum ya ijtihadi wajen yin addu'o'i ita a ranar Juma'a din insha Allah ta'ala. Allah samu dace. To مالك قال حدثنا زهير بن حرب قال حدثنا إسماعيل بن إبراهيم قال حدثنا أيوب عن محمد عن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال أبو القاسم صلى الله عليه وعلى آله وسلم إن في الجمعة لساعة لا يوافقها مسلم قائما يصلي يسأل الله خيرا إلا أعطاه إياه وقال بيدي يقللها يزهدها. ما ليتي حدثنا زهير بن حرب، زهير بن حرب يا بام حديثي قال حدثنا إسماعيل بن إبراهيم، إسماعيل بن إبراهيم يا بام حديثي قال حدثنا أيوب، يتي مالا أيوب يا بام حديثي عن محمد دغ محمد ابن سيرين عن أبي هريرة رضي الله عنه دغ أبو هريرة الله قال ما سيدا قال يتي قال أبو القاسم، أبو القاسم أن محمد كان صلى الله عليه وسلم ياتي inna fil juma'ati la sa'atan, a juma'a ko wani lokaci la yuwafiquha muslim, musulmi ba zai dace da wani lokacin ba, qa'imun yusalli, yana tsaye yana sallah, ma'ana ya duƙufa yana addu'a bisa fassara da muka muku kenan ko. To kun ga wannan ma na ce muku Imam Bukhari ko ba haka ba, amma a ruwayar Malik kenan daga Abu Zinadi daga Abu Huraira. In kula wannan ruwaya ta Abu Huraira ce, amma da wayewa ɗalibin Abu Huraira a nan wajen Muhammad ibn Sirina, amma Bukhari ya roto daga Abu Zinadi daga A'raj daga Abu Huraira da hu da qa'imun yusalli din. Allah san fahimta. Yas'alullah khairan, yana roƙon Allah wani alkhairi, illa a'tahu iyyahu, face sai Allah ba shi shi. Wa qala bi yadihi, annabi ya nuni da hannunsa, shine qala bi yadihi, yana nufin fa'ala bi yadihi. Zuka ce qala ana mene? Fa'ala. An fahimta ko? Yawwa, yuqalliluha, yana karanta lokacin, sai ya ce yuzahiduha, ma'ana yuqalliluha yana nuna abin dan zo dan takaitacce ne, da ma'ana yuzahidu shine ma'ana yuqallil din shi ma har yanzu. Allah samu dace. Malam cewa haddathana ibn Musanna qala haddathana ibn Abi Adi an ibn Aun an Muhammadin an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala qala Abul Qasim bimithlihi. Malam cewa Ibn Musanna Muhammad kenan ya ba mu hadisi qala haddathana ibn Adi, malam ibn Adi shine Muhammad ibn Ibrahim ibn Adi ya ba mu hadisi an ibn Aun daga ibn Aun shi kuma Abdullah ibn Aun an Muhammadin daga Muhammad an Abi Hurairah daga Abu Hurairah Allah ƙara masa da ƙala ya ce ƙala Abul Qasim, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce bi mithlihi, irin wancan ruwa cewa a ranar Juma'a ko lokaci wanda bawa ba zai dace da wannan lokaci na addu'a ba face sai Allah ba shi abin da yake nema. Malai cewa haddathani Muhammad qala haddathani Humayd bin Mas'ada al-Bahili qala haddathana Bishr yani ibn Mufaddal qala haddathana Salama wa huwa ibn Alqama an Muhammadin an Abi Huraira qala qala Abul Qasim bimithlihi. Malam Bukhari Muslim ya ce haddathani Humayd bin Mas'ada, Humayd dan Mas'ada al-Bahili ya bani hadisi qala haddathana Bishr, ya ce Bishr ya bani hadisi Ya'ani Ibn Mufaddal, Ibn Mufaddal yake nufi. Qala haddathana Salama, Salama ya ba mu hadisi, wa Ibn Alqama, an Muhammadin, daga Muhammad ibn Sirin, an Abi Hurairah radiyallahu anhu, daga Abu Hurairah, Allah kara masa yadda, qala, ce qala Abul Qasim sallallahu alaihi wasallama bimithlihi. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya faɗi irin wancan hadisi da muka karanta. Malaka wa haddathana Abdurrahman ibn Sallam al-Jumahi qala haddathana Rabi' yani ibn Muslim qala an Muhammad Ibn Ziyad an Abi Hurairah radiyallahu anhu an an-nabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam annahu qala: inna fil jum'ati la sa'a la yuwafiquha muslim yas'alu Allah fiha khairan illa atahu iyyahu. Qala: wa hiya sa'atun khafifa. Malaci haddasana Abdurrahman ibn Sallam al-Jumahi, Abdurrahman ibn Sallam al-Jumahi ya ba mu hadisi. Qala haddathana Rabi yani ibn Muslim, Rabi ibn Muslim ya ba mu hadisi, an Muhammad ibn Ziyad, ga Muhammad dan Ziyad, an Abi Hurairah radiyallahu anhu, ga Abu Hurairah, Allah kara masa yadda, anin nabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama, daga manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi, annahu qala, ya ce: inna fil juma'ati la sa'a, lalle juma'a tabbas akwai wani lokaci, la wafiquha muslim, ba wani musulmi da dace da lokacin nan, yas'alullah fiha khairan, wanda yake roƙon Allah wani alkhairi a ciki, illa adahu iyahu, face sai Allah ba shi wannan abun. Qala, sai ce: wa hiya sa'atun khafifa, lokaci ne dan kankani ba mai yawa ba. Malai ce qala haddathana Muhammad bin Rafi'in qala haddathana Abd الرزاق قال حدثنا معمر عن همام بن منبه عن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وعلى آله وسلم ولم يقل وهي ساعة خفيفة. مالك حدثنا محمد بن رافع، مالك محمد بن رافع يا بام حديثي، قال حدثنا عبد الرزاق، عبد الرزاق يا بام حديثي، قال حدثنا معمر، معمر يا بام حديثي، عن همام بن منبه، دغ همام دان منبه، عن أبي هريرة رضي الله عنه، دغ أبو هريرة الله قال مسيدا، عن النبي صلى الله عليه وعلى آله وسلم، daga manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, wa lam yaqul. A tashi riwaya shi Abu Hammam ibn Munabbih kenan, shi ne ɗalibin Abu Huraira a wannan hadisin ko annabi bai ce wa hiya khafifa ba, ya ce anna fil juma'ati la sa'atan la yuwafiquha muslim yas'allahu khairan illa adahu. To bai isharar cewa ɗan lokaci ne kankani ba. Ruwaya shi Ibn Munabbih daga Abu Huraira kenan. Allah samu dace. Malam ke cewa wa haddathani qala wa haddathani Abu Tahir wa Ali bin Khashram qala akhbarana Ibn Wahab an Makhramata ibn Bukair wa hawwala sanad wa qala haddathana Harun bin Sa'id al-Aili wa Ahmad bin Isa qala haddathana Ibn Wahab qala akhbarana Makhramatu an abihi an Abi Burda ibn Abi Musa al-Ash'ari qala qala li Abdullah ibn Umar: أسمعت أباك يحدث عن رسول الله صلى الله عليه وسلم في شأن ساعة الجمعة؟ قال: قلت: نعم، سمعته يقول: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: هي ما بين أن يجلس الإمام إلى أن تقضى الصلاة. To wannan shine ruwaya ta gabi kenan. Wancan duk hadisi da muke maimaitawa ko. Malam ce wa haddasani Abu Tahir, Malam Abu Tahir ya ba mu hadisi, sunan shi Ahmad ibn Amr, ya ce wa Ali ibn Khashram, da Malam Ali ibn Khashram, qala, su bi malaman na suka ce akhbarana Ibn Wahab, Malam Ibn Wahab ya ba mu hadisi ne, Abdullah ibn Wahab al-Misri, an Makramata bin Bukairin, daga Makrama dan Bukairin, wa hawwala sanad. Muslim ya koma da wata makanta ya ƙara koyo wannan karatun, ya ce haddasana Harun bin Sa'id al-Aili, Malam Harun dan Sa'id al-Aili ya ba mu hadisi, wa Ahmad ibn Isa, da Malam Ahmad ibn Isa, su bin kala suka ce haddasana Ibn Wahab, Ibn Wahab ya ba mu hadisin nan, qala akhbarna Makhrama, ya ce Makhrama ya ba mu hadisi, an abihi, daga babansa shine Bukair ibn Abdullah ibn Ashaj, an Abi Burda, daga Abi Burda ibn Abi Musa, dan gidan Abu Musa al-Ash'ari, Allah kara masa yarda, kala ya ce qala li Abdullah bin Umar, wata Abdullah dan Umar ya ce da ni: asami ta abaka yuhaddithu an Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fi sha'ani sa'ati juma'a?
Kaji babanka yana ba da hadisi da ya samo daga manzan Allah sallallahu alaihi game da sha'anin lokacin nan na ranar Juma'a. Wato su salaf za ga cewa Allah ya taimake su da wasu abubuwa na rayuwar jama'a, ba su da yawan surutu, amma akwai ilimi mai gauni mai ƙarfi, sannan akwai aiki. Mas'ala kaza ga kowane ai mas'ala kaza, su galiba masu sunan mas'ala za ka yi suna magana, ba jam'in ruwayat da kaza da maganganu an ce kaza an ce kaza ba, saboda makasudin su shine aiki. Yanzu wannan tambaya asami ta abaka yuhaddisu an rasulullah fi sha'ani sa'atul juma, tambayar da yake so ke gane actually akwai magana akai da ya zuci wannan abu, kuma sai ya sa mata mene sha'ani sa'ati yawmul juma, ma'ana ma'ruf ladaikum. Amma mu saboda ƙarancin abubuwa malam yanzu inda zaka kira mutane da sunan abubuwa ma a sunan masali daga duk a ruɗu za a samu abin nan. In ka ce ayal kalala ko mas'alatul kalalati, yanzu wani ce maka to ai gadan su lu'ummai ga yanda ke ciki, lu'abbai da kuma shaƙiƙai ga gadan su, sai ka ji mutum maka bayanin sa. Amma saboda abin ya zama su shine rayuwa a cikin su. Kun gane ilimin addini shine mene? Shine rayuwarsu. Da haka masail sanannu ne kawai a wajen su. Ina fatan fahimta. To amma yanzu muka ya muka kasance basic abubuwa ma sai ga yana mana wahala fahimta a cikin rayuwa, abubuwan da suke na dole dole. Haka ne ko ba haka ba? Abubuwan da ke bata sallah guda nawa ne? Wani sai maka shiru. To abubuwan da ke bata sallah, eh su fa faɗa mu ji, ko ba haka ba ne tsakanin da Allah? Da haka abubuwan da ke kada ya taimama, ko da menene ke halasta da mutum ya taimama a cikin masail fiqhiyya, wannan wajibi ne mutum ya sani. Wannan ba wai farilla ce ta kifaya ba, wasu abubuwa ne da kowa dole ya sani. Amma za ga mutane saboda mene ba a san wannan abun da yawa ba. Wallahi wannan abu muna faɗa muna jin takaicin wannan lamari. Shi yasa za ku ga a rayuwa za mu yi ta shan wahala, za mu yi ta abubuwa idan har ba mu dawo a yadda manzan Allah aje ya karantar da mu ɗin yadda salaf suka yi ba, za a yi ta shan wahala. Kuna ganin yadda ake fama a duniya. Annabi yadda ce za a zo a tasa musulmi a azabtar da su, kowa ya ɗibi inda yake so, haka ake mana yanzu a duniya. To menene illa kuma? Sun tambayi manzan Allah a lokacin da za a yi mana cin kashin, amin qillatina yawma idin ya rasulullah, me ya ce? La, sai ce korewa, bal antum kathir, kuna ma da yawa, ba magana karanci ba ne, lakin gusa ka gusa isaili, amma taron tsintsiya ba shara. Ka san da baka kun tsintsiya rabi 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 gutsun gutsun ɗin nan, a ce ka share, gara baka kwara 20 miƙa kai shi ya fi maka ka iya sharar da su, ko baka ba? To duk gaba nan gutsun ba ma iya komai, ba ma iya yin komai. Ina taron tsintsiya ba shara, shine gusa ka gusa isaili, tarkacen bola ne kawai. Idan aka yi ruwa ya zo da ƙarfi, ya kuke ganin wannan tarkacen bolan? Sai yadda ruwan ya da shi ko? To haka mutane za su kasance. To me haifar da haka? Shine matsalar, shine mutane sun nesa da addinin musulunci, sun nesa da ilimin karatun addinin musulunci. Ba kowa ke iza ya daure ya koyi shekarar 5 a gaban malami na koyon karatu ba. Na sha ma ina maka insha Allah da za a lissafa da muka fara karatun musulun nan da su, ina jin da wahala a samu mutum 10 yanzu wanda da su aka faro har yanzu suna nan suna zuwa. Kuma sun hijira ne sun bar garin? A suna nan. Sai an haɗa daga wata malam, wallahi muna ji ana ta ƙoƙari, insha Allah ta mu addu'a za mu dawo. Wato yana son wata miraculous way ce da zai dinga biyan gaskiya, ko ba haka ba? Wata karama yake so musamman. Zai ga mutum shikenan, me kake yi? To wallahi shedan ne. Malam sai ba haka suke ce muku ba? Wallahi shedan ne kawai. Ha, kai ne shedanin kanka, kai ne shedanin kanka. Yaya ka san da wallahi da kuɗi ya samu malam dokta, a ce kuɗi yadda muke raba hadisan nan, a ce dala ce muke rabawa, ai kuɗin ma rigula a tanda ɗin sai dai ku zo ku tadda masallacin ya cika. Ba haka ba ne ba? Wallahi duk ko tutture ku zai ka ni ne fan wani nan nake zuwa kullum kuna ce a ina a bata da wannan, yau maganar dala ake yi. Shine annabi ya buga sahabbai misali shi yayi.
Sallallahu alaihi wasallama game da lokacin sallar mene? Sallar isha. Ana ce me yasa mutane suke ma balu da takhallafuna an salatul isha kaza? Yace law yajidu, law an adam ya'lamu annahu yajidu madha arqan saminan ko aw mir mama arqan saminan aw mir mamitaini samimataini ko la shahidal isha. Da a ce wani ya san idan ya zo sallar isha zai koma da ɓangaren da kaza irin take away ɗin nan da abin nan ko naman farfesun rago, ya ce da ka gashi a sallar isha. Ma'ana in harkar duniya in sun zai samu abu da ka mutane suna zuwa abin nan. To haka mutane suke da sun san duniya samu sai ga sun abin nan. To kuma nesan mu da addinin jama'a, to haka za mu yi ta shigan wahala. Shi sa har ma na fara tunanin wata lacca menene matsalolin musulmi da maganinta. Saboda wannan hayaniya da muke cikin matsaloli a duniya ɗin nan, annabi ya faɗi matsalolin kuma ya faɗi maganin matsalolin. A karatu dai mun sha ishara a kansu, in ba mu manta ba muna can a karatun Bukhari kuma lokacin muna cikin can wajen na ɗan dogon zance akan wannan abu. Littafi ne ma Nasiruddin Albani rubuta mai suna At-Tasfiya wa Tarbiyya, ya gini akan wannan mas'alar ne. Ina fatan fahimta. Yanzu yan uwanmu ne musulmi ga can suna yaƙi. Yanzu kai ya kake jin yaƙin da ake a Falastinu? Ka tambayi kanka kake jin wani abun ya shafe ka ko bai shafe ka ba. Idan ya kana ji ya shafe ka to kana da imani, idan ka ji bai shafe ka ba to baka da imani. Dan la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Za mu so a ce yadda muke zaune lafiya, yadda muke cikin natsuwa da iyalanmu, ce haka suke samu wannan abun. Dole damuwar musulmi din take ta musulmi ne, ba baƙin fata ba jar fata, ko Chinese ne ko Indiya ne shi ko ba America ne ko ɗan Rasha ne ko ɗan Mongolia, musulmi ne ko to ɗan wanka ne. Shi sa wannan yaƙin da ake yaƙi ne ake da musulmi. Ana misleading ɗin mutane a ce mene wai yaƙi ne na mene kan boundary, kan ƙasa da ƙasa. To in ma haka ne, na aka ce wani zai ƙwace maka ƙasarka? A ina aka ce? Ce nake annabi ya ce idan wani ya zo zai kwaci dukiyarka, mai annabi ya ce da kai? Eh, annabi ya ce fala to ɗai kakka bashi. Ara'aita in qatalani, ko ba haka ba? Annabi ya ce da shi mene? Fa qatilu, kai ma ka yaƙe shi. Ara'aita in qataltani, ya ce kai shahidi, in na kashe shi kuma ce shi kuma ɗan wuta. Ranar ka ce ka ɗauki hankali miƙa haka kurin ka saranda. Yan Falasɗina wannan Yahudawan fa zuwa aka yi da aka yi yaƙin duniya na uku ne ko na biyu, aka san da Hitler ci ubansu, Allah maimaita masa irin Hitler, ya kace kace su, ya sharrada su. Sai aka zo aka ce to za a ba su mene, a ɗan ba su matsuguni a nan Falasɗinun ɗin, Filistin a yankin gaba ta tsakiya, a ɗan zaunar da sunan wajen, a ɗan ba su bakunta, a ɗan yanka masu waje. Tun a lokacin masu hankali suka ce in maganar Hitler gaskiya ne. Hitler cewa jinjirin bai in akwai a duniya, duniya ba ta zauna lafiya ba. Jinjiri shi ya so na wai karar da jinsin Yahudawa gaba ɗaya. Aka zo aka ɗan tsakura su a waje, aka ɗan aje su fa. A'a, shikenan suna ɗan haɗa, wato kaman bako ne zo na ango sai ku ce to ga wani ɗan ɗaki can je dinga ɗan kwana. Gobe sai ya taimaka gidan sai ce ai rabin gidan ma nashi ne. A fara musu, a fara musu. Sai mai anguwa manyan gari su ce eh to ka ban mai dan a zauna lafiya, ka ban mai rabin gidan naka. Ko kun gane da abin ke faruwa? Can kuma sai zo ce ai gidan ma nashi ne gaba ɗaya. Sai ce to kai banda neman fitina, tun da ya ce nashi ne ka haƙura mana. Kuna duk yadda kake haka abin da ke faruwa fa. Sai a ce to ka haƙura ka koma, tun da kai ɗan gari samu wata gona sai ka gina wani wajen. Shikenan ka koma ka gina waje, kuma sai ya ƙara matsowa, ƴaƴan shi ya haifi ƴaƴa biyar yanzu ma kowa na son gida. Sai a ce to yanzu dai ka ɗan ƙara matsawa kai ma. Haka fa aka yi ce sai suka kusan ma mai abin nan. Don Allah in ban da zalunci na duniya da lalacewar musulmai, rashin zuciya, zukata sun mutu, yaushe wani wulaƙanci musulmi da ɗauki wannan wulaƙancin? Shi ne gashi na sun je sun mamaye kona, sun mamaye, sun kaza, sun kaza, sun yi ƙarfi, sun kaza, sun ƙarfi. Sai rana ɗaya kawai zo su fitar da unguwan Falasɗinawa. Kai eh ku tashi, an ba ku 24 hours ku tashi ko wajen da gidajensu da komai fa.
Sai a zo sai kawai shikenan kun ƙi rushewa, a zo da sojoji a kakkama wasu sun ci, a je a garkame su wanda suke resisting, sai a yi masa abin nan, a kulle, a kashe na kashewa, sai a zo da gire da a rushe wajen, sai a baje shi a fili, sai a 'ya'yan Yahudawa wajen shaƙatawa a wajen. To idan mutum ya yaƙi da wannan, sai a ce dan me yi? Me yasa mutum ba zai yaƙi don wannan ba? Ina fata an fahimci wannan abun. Ina ganin har da wawaye a cikin musulmi ne suke ganin saboda media tana da ƙarairayin banza da wofi. Yanzu ka duba wannan abun da ke faruwa a media, statement media, ka an ce wai Palestine attack. How many attacks kenan da aka samu? Ba kwa gani a duniya akai akai suna zuwa su kakkashe musulmi, su kashe mutane, su kashe Palestina. Wannan su ba a ce shi, ba a ce attack ba, wai kuma a ce militant ake kiransu fa, ko kuma terrorist. Shi sa na ga wasu yan zanga-zanga a Francisco, San Francisco, America, sun ce resistance not a terrorism. Wannan mutum a zo a zalunci ka ce baka yi ce ba terrorism ba ne. Suna zanga-zangan goyon bayan Falastinawa. Kuma tun da media ce duniya ta ɗauka ana ta zanga-zanga ba yadda ba, amma ba sa nunawa. Ko kuna ganin zanga-zanga da ake a duniya? To media ta ce Amerika ta ɗauko abin nan, ta ɗauko jirgin ta mafi wanda ta fi alfahari da shi a duniya, an taɓa yatta. Wai za Amerika ta kara, za ta ba abin nan Isra'ila. Mutumin da yake da dutse wannan lokacin dan samu rocket da dan abin zai kai hari, wancan kuma yana da nukiliya akalla guda 80 zuwa 90, yana da jiragen yaƙi kala-kala. Wannan ɗan ba wani mashin ne suka ɗan ƙoƙari suka ɗan haɗa ma. Wai ba a taimaki wannan ba wanda shi ake wai Amerika ita ce sarauniyar duniya, sarauniyar Allah ce, wai shine za ta kai wa Isra'ila baitin nata makaman, ta auko alburusai da missiles da wane da wannan jirgin wanda ke battalion ke cikin wannan sojojin da ke cikin jirgin. Ma'aikatan jirgin kawai an ce sun kai 5,000, injiniyo da ke kaza da kaza da kaza. Ya zo bakin ya fara kawo abin nan. Amma mu musulmi mu ne da matsala, don musulunci bai da matsala shine mu mun nesa da addininmu, ba mu damu mu koya ba, ba mu damu yi aiki da abin ne faɗa ba. Idan da ko za mu yi, ba wanda ya sai taka mu. Allah ya ba mu labarin Ƙur'ani game da sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, Muhammadur Rasulullah walladhina ma'ahu ashiddau 'alal kuffar ruhama'u bainahum tarahum ruk'an sujadan yabtaguna fadlan min Allah wa ridwana simahum fi wujuhihim min athar sujud. Sai Allah ce zalika mathaluhum fit tawrat, amma mathaluhum fil injili fa kazar'in akhraja shada'ahu. Kun ga sai da Allah faɗi halin su na ƙauna juna, ina fa ruhama bainahum, akwai soyayya, akwai tausayin juna, ga yawan bauta, tarahum ruk'an sujadan, ga tsantsan ikhlasi, yabtaguna fadlan min Allah wa ridwana. Wannan shine abin da ya maka nasu. Sai Allah ce to ai dama misalin shine haka za su fito kaman tsintsirai, tsiri shuka ta dan fito haka, aka ko ga nake mene in yi taka ta zai wuce kawai, amma ka za ta zo har ta girma sai ta fi ƙarfin wanda kuma ke abin nan ɗinta, har manoma za kuma suna sha'awar wannan abu. Haka abu nake farawa imani, in aka fara, in akwai aiki na gari, sai kun zo kun galabi wasu mutane, kamar da Allah wa wazkuru idh kuntum qalilun ya ce wannan ko fakassarakum, mutanen Adawa kenan. Annabi ce kuma wadhkuru an kuntum qalilun fa'awakum wa ayyadakum bi nasrihi wa razaqakum min at-tayyibati. Ko yawwa, ku tuna sanda kuke ƴan kaɗan, takafuna an yi takatafa kumun nasu, kuna tsoron ma kada fuf abu buge ku a gama, fa'awakum ala ga tattara ku ya ƙarfafa wa ayyadakum ya ƙarfafa ku. So musulmi idan suna karanta manzon Allah sallallahu alaihi suna karantar da addini, suna bin addini, ba wanda ya sai danne su gaskiya. Wannan shine matsalar kawai. Allah shi kyauta. Salaf suna da inaya tamma, akwai kula sosai game da harkar addini. Tsakani da Allah mutanen muna faɗa muna kuka a zuciya lokaci idan ma ya kuka ɗin, yadda muke ba ilimin boko mahimmanci, tsakani da Allah haka muke ba ilimin addinin mu mahimmanci tsakaninmu da Allah. Yadda muke ba boko mahimmanci, dukkan muhammunan da muke masallacin nan haka muke kimanta ilimin addinin mu. To kaga akwai gyara cikin magana kenan. Shi fa ilimin boko nan din da mu ba mu kamo turawa na ba fa, in dai shi za mu yi ko Wai da shi za mu yi faɗa da su ko kuma da shi za mu ci nasara? Wala ba ina su zauna shekara 100 sai sun ba mu su huta tukuna, za mu kamo su ne a lokacin? Amma abin da ke shine izzan mu shine addinin musulunci, a shi da an mai da shi koma baya. In ka ga yaro a islamiyya, dan Allah ku je ku auna wani abin gani. An jima an taso islamiyya, gobe ka je, kowa ya ɗauki wannan ya zama experiment zai ka je ga islamiyya, in yara sun dawo, wake zuwa ya ɗauko su, wake kai su tun zuwa ɗin? In sun dawo, wake zuwa ya ɗauko su? Eh, mamansu tana can tana musu tuwo. Su ke zuwa da kansu kuma su ke da kansu. Ya yaro zai ji wannan abun? Can kuma da safafa za ga an wanke mai kaya, an goge can ko hijabi wanda jirayi jirayi da wannan kaya nan da kaza kaza, ko ba haka ba ne? Wannan kuma za a goge ta. Allah saka mana albayin da alkhairi. Wallahi islamiyya da sa muka sa yaran mu sai ce sai ka sai turare. Idan yaro zai zo islamiyya sai an goge kaya, an wanke. Islamiyya da ya fara ya mu a nan wajen, sai kuma an sa turare, ɗinkin ma sai da aka wani style mai kyau tukuna, sannan za ka turo yaro islamiyya, a kawo shi a zuwa ɗauke shi. Ina fatan fahimta. Ka ji mazaje kenan mala. To haka za ga mutane jiki na rawa. Idan yaro mutum baba ya je kai ɗan shi makarantar boko, ya tadda an kulle gate, ya ƙara an ce 7:30, ya zo ƙarfe 8, mai gadi ne zai kulle gate ɗin, yana cewa sorry, wallahi ka san malam mota, har ƙarya zai yi, mota ce, wallahi tallahi ka san mugan mai nan ya mamaye ni, wane ne, kaza kaza. Za ga yana tun alwala babu ruwa, yana roƙon mai gadi. A ina a buɗe ɗan shi makaranta, ya kai shi makarantar boko. Ba haka ba ne ba? Amma da yaron shi zai je islamiyya ba kowa, ya je lata a koro, sai ce malaman nan ba su da imani. Yaro ya dawo a gaje, dan ma da ya daura ya je islamiyya, kaman wato yana taimakon malaman islamiyya ne ma yaron da yake zuwa. Mu fa ke kashe kanmu da kanmu. Ina fata mun fahimci wannan abun. Waye cikin mu zai iya ɗan shi samu ilimin addini, Qur'ani, hadisi, fiqh, lugal arabiyya, tarbiyya, ko da bai boko bai ce alhamdulillah? Waye zai da wannan abu? Ba fa na kiran ce a yi haka ba ne, ina so gane kimar lamarin ne, wanda ko da bai boko zai ce a wannan yaro na ci nasara akan shi. Amma idan mutum zai samu ya boko, ya firamare, secondary, jami'a, ya sama first class ko second class over ko menene, ko da ya rasa addini, bai iya komai a cikin addininsa ba, uban zai farin ciki ne, zai proud da shi ko ba zai yi ba? Wancan zai proud da shi ko ba zai yi ba? You see, kaga matsalan ta kenan. To waye ke da ilimi na tabbatacce a cikin su? Wancan fa mai addini shine kake cin gajiyar shi, ko ya kawo maka kuɗi ko bai kawo maka kuɗi ba, sallah da zai yi, salati, karantar da tilawa da zai hadda, duka kana samun kamisho na zuwa gidanka, yana zuwa akawun ɗinka na lahira. In dai ɗan karatun addini yake yi, wannan aikin da yake yana zuwa kamasho, kuma ba zai lalace da zaka ce Allah wadai ba. Amma wancan da ka tara, in ya ga dama sai challa Abuja ya auro ta ƴar yarinya kawai, shikenan zai ta cin kuɗi malam. In kai waya shikenan ce wallahi baba aiki yayi yawa, bari za a dan turo maka wani abu, shikenan a turo account ɗin ko Zainabu ne, abu a tura ga 50,000. Mai tausayi ma kenan a ciki fa. Kwanan kana ce ai yara ne, wallahi yaran na ma first class sai fita da shi, ai first class material ne yaran, wane ne wane ne, amma bai san komai a cikin addinin Allah ba. To da haka za mu ci nasara, sai mun dawo mun kimanta addinin mu yadda salafus salih suka kimanta addinin su, da haka ne za mu ci nasara. Ina fatan fahimta. Ba halasta ka zauna jahilci. Zama da jahilci a wannan yanin ko ba uzuri ba ne, musamman kana Zaria a ce baka san kabli da ba'adi ba, me ke gyara sallah, me ke bata ta baka sani ba, me ke sa azumi ya kyau, me sa kyau baka sani ba, kaza me ke imani baka sani ba, matakan zunubai, shirka, bid'a, wane ne baka sani ba, komai kai dai shikenan. Amma kowane Nobel ka karanta, ka karanta na wane, ka karanta na wane, Ka san formula iri kaza, ka san formula iri kaza, kai ka jawa kanka. Wallahi Allah dai shi kyauta. Wannan wa'azi ne mun shayi muna yi, maiwa a samu wasu kunnuwa masu hankali su fahimta.
Ko makaranta ce aka buɗe wadda ta fi nesa da addini, ita mutane suka kai 'ya'yansu. Bari ga kura ban kan an cika makarantar addini ta boko kamar tamu ta Science Academy ɗin nan, irin su Malam Nura Dambo, me sunanta ma, Baba Ahmad, irin su Murasuwa ne. In kaga an cika ko ka je ga 'ya'yan suwaye a wajen, 'ya'yan talakawa ne. Shi ma talakan na yin kuɗi, me zai ce? Ai nan ba a karatu. Sai je ina zai je? Sai a ce a kai ta Gobi San, ko kuma wane ga sunan makarantun Santariza san wane ne san wane ne. Eh, ba haka ba ne ba. Shi ma can zai kai, bare kai can, akwai karatu a can wajen. Ina fata kun fahimta. Kuma kuɗin ku ne za ku ɗauka ku je a lalata tarbiyyar 'ya'yanku, a lalata imaninsu, a lalata tarbiyyarsu, a lalata imaninsu. Irin wannan za su ji haushi don ana kashe musulmi a waje. Yaron da ya tashi ga kwankwason shiga na Grace, ita ce friend ɗin shi ma a class. Eh, can kuma Emmanuel shine abokin shi na waje kaza. Ha, ina za a samu alwala wal barau a cikin zuciyar wannan yara? Ai ba za a samu ba. Zai zo na jin haushin ka ne, kana babu kana magana, kaga an cuci musulmi, ce babu kun cika tsanani, kun cika tsanani, fanatism, ka gane babu wannan abu. Sai in ma bai iya maka magana ba, zai ga su baba suke jawo rikici a duniya. Ko ba haka ba ne ba? Kuma kuɗin ka ka ɗauka ka je aka lalata mai wannan tunanin. Kana ganin Allah zai baka ranar kiyama? La, Allah ba zai baka ranar kiyama ba, zai maka hisabi. Ba Allah ce wajibi maka da'a ba? To da'a haka kurin za a maka saboda tarbiyya da takalifi da ka ɗauka nashi ne na ƙarami. To amma ka wulakantar da rayuwar shi saboda selfie irin na selfish irin naka, ka zaman za ka tsira ne? La, ku gyara jama'a, Allah dai sa mu dace. So wani ya kantar da mu yadda salafus salih suke ba abin nan addini muhimmanci ƙwarai da gaske. Masail na addini ga ma har karanta suke. Wancan kuma karatun Allah ba mu dama, ina nazari in zai yi lacca ne akan abun ya zama wa'azi mai zaman kansa, matsalolin musulmi da maganin su, musamman tun da hadisi yayi sai dai a sharhi akan matsalar, wallahu musta'an. Muna dai fatan addu'a musulmi, muna karanto muku cewa mafi ƙarancin abin da za mu iya yi a yanzu game da yan uwan Falasɗina da ake zuwa ana saka masu bama-bamai, ana kakkashewa, an killace su, an hana ba da abinci ma kai gare su, magani ba zai kai ba, an katse musu wuta a dokokin duniya, kuma an ce wannan ya saba, har Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce wannan ya saba, amma Isra'ila ba ruwanta ko a jikinta. Sai wata ƙasa ta yi wani abu, nan Nijar fa suka yi juyin mulki, ko ba haka ba? Sun gaji, ba sa son waccan gwamnatin. Kuma da aka yi juyin mulki an ce ita demokradiyya ba mulkin mutane da mutane da mutane suke so ba ne. To mutane Nijar gaba ɗaya sun nuna suna son wannan mulkin na sojoji. To shi kenan, demokradiyya ta ba su dama su yi kenan. A yanzu America kwan tana ba su ta a wannan ba a yadda ba, ba ce da wannan ƙasar ba saboda an yi mulki kaza kaza, wane ne, ana ta surutu akan wannan lamari din, ko wai an kare ka'idar duniya da kaza kaza. To ita Isra'ila ka'ida da ta karya guda nawa ta karya? Ba in aka sai camp na refugees masu gudun hijira ba a kai hari wajen, amma ta je da bamawai ta kakkashe mutane Falistina a wajen, amma ka ji shiru a duniya saboda munafunci. Na fatan fahimci wannan abun. Ta je ta kakkashe ta abin nan, ta blocking, ta kashe kaza, ta kashe abu kaza da kaza, magani su shiga, abinci sun an ki, sun ki yadda. Kuma suna haddada cewa duk wata ƙasa ta taimaka Falistina ita da su ne. Amma Amerika duk ta ce mene? A wai tana kare kanta ne har yanzu. Ina fata an fahimci wannan abu. To abu ɗaya da za mu yi mafi karanta ma biya shine addu'a tana tasiri. Kuma mu musulmi mun san addu'ar mu suna tasiri. Mu ci gaba ta ƴan uwan Falistina mene? Addu'a, Allah ba su nasara, Allah ba su nasara, Allah kuma ya kare su daga sharrin duk da sharrin masharanta suka kulla, Allah kare ta wannan sharri din. Ina fata an fahimci wannan abun. Sannan ya kai dan wa kakka ce to ai sun san fa ƙarfin su ne suka je suka tsokalo wannan abun, baka san rayuwar da suke ba ne a wajen. Wannan kawai yanzu ne ka gani kullun a cikin wannan dama faɗan suke, kullun a cikin wannan harin da farmakin suke kawai. Da haka za a haifi mutum ya tashi ƙarƙashin bom, ya girma ƙarƙashin bom, ya ta haka ya riga tashi. Ba ku gani yarinya karama, yaro ƙarami yana Jungurin sojan Isra'ila ba ma maganar ma tsoro, saboda me yake tsoro a rayuwar shi? Wani ya tashi bai ga uwa, bai ga wai kaza kaza da kaza a rayuwar shi. Da haka dole ma zuciya ta bushe. Da haka wannan dama ce kawai suka samu dama ba sai su dan taɓuka wani abu. Kuma ga Allah ya taimake su ba, tun suna jifa da bom, yau har ga su dan sun yi dan mashin wanda ke tashi shi ma. Ka san gobe mai Allah zai sauƙaƙe musu mai cikin addu'ar da za ka yi Allah ba su fasahar su ma su ƙera nukiliya. Ba duk abin da ake takama kenan ba. Yadda Allah batar da basarar Isra'ila bata gane cewa suna wannan shirin ba, ba sai Allah batar da su kuma su sun wani abu da zai ba da mamaki. Su kuma Yahuda, abin da muke so mu gama shine wannan hadisin na manzo Allah nan lalle za ta zo kansu, duk su gama tattaro a wajen su gani, sai an masu yankan rago a wajen, sai sun gudu da kafarsu, suna gudu, duwatsu da bishiyoyi suna tona su kuma. Allah shi ke jama'a, ku ringa masa addu'a dare da rana, kusa cikin addu'a. Mafi ƙarancin abin da musulmin duniya za su yi, wanda ba za su iya kenan. Ƙasashen musulmi kuma abin da ke wajibin su, su ce ba su yarda ba, a kira taron musulmin duniya ce ba su yarda ba sai an hukunta Isra'ila, ta hukunta ta. Amma zukata duk sun mutu ne malam. Allah shi kyauta. To sai ke cewa anna qala li Abdullahi bin Umar, Abdullah dan Umar ke cewa da ni: asami'ta abaka yuhaddisu an rasulillah fi sha'ani sa'atil juma'a? Kaji babanka yana ba da bayani game da daga manzon Allah sallallahu alaihi game da lokacin da na ranar juma'a? Qala qultu, ya ce eh, na'am, na ji. Sami'tu yaqulu, na ji babana Abu Musa al-Ashari yana cewa sami'tu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqulu, na ji manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi yana cewa hiya ma baina an yajlisal Imam, shine tsakanin lokacin da liman zai zo zauna a minbari, ila an tuqda salatu, har zuwa gama sallah. To lokacin, a wannan lokacin shine interval din, daga lokacin da liman shiga masallaci, assalamu alaikum warahmatullahi, zauna akan minbari, da liman ladan ya fara kiran sallah, ina fatan fahimta, liman ya huɗuba ya gama, a tada iqama, a yi sallah a gama. To wannan duk lokacin wannan addu'a din ne. Shine ma'anar wannan hadisi, min ma baina an yajlisal Imamu ila mene an tuqda sala, har zuwa a gama sallah din. Jama'a, kun fahimci wannan abun ko? Allah sa mu dace. To wannan hadisi kaga ba dan ƴan matsalolin da malamai suka faɗa kan kaga menene hujja ce, ya riga yanke nassi ne akan matsala kenan. To amma bari mu kanta abin da malaman suka faɗa game da ita wannan mas'ala din. Shi wannan hadisi kamar da ji shi, malamai sun ce hadisi ne wanda yake na da matsala, yana da rauni. Bari mu karanta a cikin inda ce al-mas'alatu thaniya, mas'ala ta biyu. An ga wajen ko? Sai ce hadal hadith min mastadrakahu al-imam Abul Hasan Daruqutni. Shi wannan hadisi yana ga cin hadisan da Abul Hasan al-Imam Daruqutni ya ci gyaran Imam Muslim. Istidrak shine cin gyara. Imam Daruqutni yana littafi da ya rubuta, sunan shi At-Tatabbu wal Ilzamat. At-Tatabbu wal Ilzamat littafi ne Daruqutni ya rubuta. Daruqutni babban malami ne da aka a cikin karni na biyar, babban malami, bajimin malami wanda bai gaza su Bukhari da Muslim a ilimi ba, kuma mutum mai addini ƙwarai da gaske, masanin illoli na hadisi. Da haka da ya zo ya kalli Bukhari da Muslim, ya cross checking, ya duba ya duba, sai ce a cikin Bukhari da Muslim akwai wasu hadisai suna da illoli. Ku fahimci wannan magana fa, akwai hadisai suna da illoli. Illoli ma'ana wanda su hana hadisai kai wani matsayi, ko kuma da za a cire su za su inganta, da dai wasu terms zai faɗa. Ya riga shi na rubuta littafi guda ɗaya, juz'i guda ɗaya, bai da girma, bai kai wannan girma ba haka, ina fatan fahimta, ko kuma kamar girman wannan haka dai, ina fatan fahimta. Shine ya rubuta, ya ci kuma wasu hadisai ce akwai matsala, akwai matsala. Kamar wannan hadisin yanzu, kula asalin hadisin